Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shiri na musamman da zai tattauna kan al'amuran da suka shafi harkar wasan damben gargajiya, tun da kan 'yan wasan damben, masu gidajen dambe da dai dukkanin al'amuran da suka shafi harkar wasan damben gargajiya. Ga mu a filin wasan damben gargajiya na da tafi man shata ofan iya tiyata da ke garin Katsina duk ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Sandan Mana Aminu Kaura Gojin Albarago, inda alhamdulillah Allah ya kawo mu, shekara ta kawo mu. Kamar wannan rana ne muka tattauna da Alramos TV, a Shafan Kiɗa TV da kuma ni Damben Mazajen Fama TV domin tattauna akan al'amuran suka shafi ajo na sarkin yaƙin makaɗan damben Najeriya, wato Ashafa Ibrahim Ɗangulbi, Ashafa Kiɗa Ɗan Bubi. Alhamdulillah, a wannan karan ma gashi mun ƙara tattaruwa domin tattauna akan wannan muhimmin al'amari wanda tashar Mazajen Fama TV, Alramos TV da kuma Ashafa Kiɗa TV za mu kawo muku a daidai lokaci. Sarki, muna maka barka wannan lokaci.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ga kuma ɗan uwa abokin aiki Alramos TV, barka da wannan lokaci. To sai kuma wanda zai tattara mana na'ura ɗauke matangar sanar da gama, wato Muhammad Falke, muke tare da shi a daidai lokaci. A Shafan Kiɗa TV, lokaci yayi, Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya kawo mu lokaci da za a gabatar da ajinka a wannan gida, wanda alhamdulillah yanzu zai rage kwana 4 ba ne zuwa 3 za a gabatar da wannan ajo.
Insha Allah.
Wancan ajo ya ɗau hankali, an yi abubuwan da wasu ke ganin kamar har da aljanu ma suka zo kallon wannan wasa na ajanka.
Dan gaskiya gida ya cika irin cikar da ba a taɓa gani ba.
Kwarai.
To alhamdulillah.
Daga faɗin duniya ke faɗi.
A wannan karo me za a buɗe wa masu sauraro domin wannan tattaunawa tamu ta dogara ne ka cokam ga gayyatar ajanka a matsayinka na uban ajo, uban tafiya?
Na'am.
Me za a bayyana wannan rana?
To jama'a masu kallon mu da sauran mu, barkanmu da warhaka. Shekara ita daman Bahaushe ya ce shekara kwana ce. Haka ne?
Na'am.
To shekara ta dawo na bikin ajo da ake min duk shekara. Alhamdulillahi, bana kamar yadda Bahaushe yake cewa sabuwar shekara sabon lale. Duk shekara ana yin wannan biki irin yanda ya kamata. Mutane babu ma dai irin wanda ɗin ba zai zo ba, har aljanu suna zuwa. Ai duk inda ga mutane sun taru, in suka yi mutum 1000, to in ka bincika akwai aljanu a ciki.
To bisa al'ada dukkanin ajanka akan ga sababbin fuska, baƙin 'yan dambe. A wannan karan akwai tsari da ka shigo da shi na ƙara gayyatar manya-manyan 'yan dambe da gidan yanzu aka cike yake, ko baka kira kowa ba, 'yan dambe da suke jihar Katsina sun isa sun ajo, amma ban sani ba tunda kai mutum ne na jama'a.
To alhamdulillahi, kamar yadda aka saba, to da ranar da an ka samu ajo aka ce Asabar mai dawa za a yi ajo na ku ga ne ba jiyau ba. Daga ran da aka faɗi ajo na zuwa yanzu, ka kula 'yan damben da akwai da Gurumaɗa da Kudawa da Jamus ba su lissawa.
Zahiri.
To kuma alhamdulillahi, kamar yadda ka ce bakin fuska, duk ɗan damben da a gidan nan bakin fuska ne. Yayan Tarasa kowa ya san shi.
Gaskiya ne.
Shekara ta nawa bai taɓa damben nan ba.
Gaskiya ne.
Ka ga yana gidan. In ka kula jiya su Kosi Laye Su Garkon Dutse.
sun sauka.
Shi ba Hagon Zayano ran da aka faɗi ajo washe gari yana nan.
sun sauka. Gaskiya ne.
Dan ma yana nan, autan mun wannan nan, Alasan zai dawo yau ko gobe da Junior Ramadan.
Ga Bakon Shagon 'yan sanda.
Ga Bagon Shagon 'Yan Sanda.
Ga su Sangon.
Ga su Sangon na Kawoje, ga su Bagon Alkamsila, ga su Bagon Jamilun Bangi. To banda dai yanzu dai wanda muke jiran zuwan shi, kamar irin ina so Bagon Umaru ya zo. Shi Sarki Ali Kanan Bello shine zai jagoranci a matsayi na sarki.
Tawagar arewa gaba ɗaya.
Yawa.
Zai jagoranci Jamawa.
Yawa, ɓangaren Guru Maɗa shi kuma Sarki Garkwacin da shi zai jagoranci Guru Maɗa. Kosilaye zai jagoranci ɓangaren Kudawa.
Kudawa.
To kuma yanzu haka alhamdulillahi, kaga yanzu mutum biyun nan ko zuwa uku su kaɗai nake jira ko huɗu. Alasan tare da shi muke, yana nan. Don yau ko gobe zai shigo.
Da ajo ne ji dama Kano na.
Yawa, biki akwai, yana da wani biki, menene za a mishi?
A Plateau.
To a Plateau. To yau ko gobe zai zo da shi da Jiniyo da ayi kullum. To su ne kawai bakin fuskan da muke jiran
Saukar su.
Saukar su.
To a Shafa fa, Waɗannan bayani da ka koro na manya-manyan 'yan dambe, bara mu ji ɗan uwa abokin aiki, wato Ali Ramos. Ali Ramos, ka ji fa irin manya-manyan jaruman zarata 'yan dambe da muke da su, ga kuma wanda zai gayyato, musamman yadda akwai dambe mai zafi na sani a na neman fansa tsakanin Alƙanin Bello Garkucin da tunda ajiya sarkin damben Garkucin da ya buge sarkin damben Alƙanin Bello. Ali Ramos, idan aka tattara ɗan ɗayan wasa a Katsina, ya kake ganin gumurzu da afafata a Open Theater?
Gaskiya ne, wannan kamar za a yi gumurzu, za a yi cin kunama kwaɗo, don yanzu wa'annan gumagumai da kake gani yanzu kamar irin su Alƙanin Bello, su Yahayyan Tarasa, don duk wanda aka haɗa tsakanin Yahayyan Tarasa misali ko Alƙanin Bello ko shi Sarki Garkuwar Cindo, kaga damba ce wadda dama duniya ta daɗe tana son ai wannan damba. Damba ce wadda za a wahala, dan kaga damban Garkuwar Cindo da Alƙanin Bello, ai dama kaga an saba yin ta. Yahayyan Tarasa ba a yin dambai tsakanin Alƙanin Bello da Yahayyan Tarasa a ce an yi turmi ɗaya an tashi. Damba ce wadda ake cin kunama kwaɗo a gwagwatu. Yanzu kamar ɗan Bahagon Umaru, kaga ɗan damba ne wanda ya yi suna a Sokoto, duniya tana so da ganshi. Idan ya zo Katsina, Bahagon Umaru aka ce zai yi damba da 'yan maki, ya kace ganin wannan?
La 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 la.
Ko da Bahagon Abba.
Ko zai yi damba da Bahagon Abba na Batira, ya kace ganin wannan damba?
Gaskiya damba ce na kazamar dambe.
Kaga damba ce mai wahala. Akwai dambe yanzu misali kamar Dogon Isiya da Autan Mamman, damba ce wadda duniya ta shaida tana son ganin wannan damba. Kaga mai wahala ce wannan damba, saboda dogo da dogo ne, kuma dafa ce, uwa na dafa. Kaga damba ce.
Gaskiya ne.
Sannan idan ka koma yanzu Jino Ramadan, dan damba ne mai lokaci. Yanzu in ka ɗauko kamar Gurma da ko Jino Ramadan ka haɗa shi da Kusilaye, damba ce wadda za a ci kuna maka kowa na ɗaukar.
A shi shagon ko sai ya ta duk yan damba na ba wanda ba zai damba da shi ba.
Ai dukkan su ba su kashi yake yi.
Kaga dan damba ne shi ma wanda damba ce wadda za a wahala.
Kusi.
Yanzu kamar ai kullum idan ka ɗauko shi ka haɗa shi Bahagon Zayyano.
Ga ma damba da Ga ma damben ƙara tuna ma wadda duk duniya yanzu take tsimayi, damben Sangon da a Alƙanin Bello.
To za a yi shi.
Kaga damba ce wannan ma da to kaga wannan damban, saboda shi Sangon alwashi fa yake sha.
Eh, kuma ai abin ya je kunnensa.
Alin.
Dama kuma ya ce ya zai bugi Alasan da Alƙanin Bello, yanzu ya bugi Alasan.
To shi yaro bai san ba a kai mu sarki takakka ba.
To.
Ai ba a kai mu sarki takakka.
Wannan ajo dai naka sarki a shafa zai bambance. Ali Ramos, waɗannan wasanni fa ina tabbatar ma za su ɗau hankali, kuma wannan ajo na Ashafan Kiɗa Ɗan Bube, dukkan wanda ya halarce shi ya zo to ya san dama abubuwan da aka saba yi kenan a wannan gagarumin ajo.
Wannan gaskiya ne.
To amma Ashafan Kiɗa Ɗan Bube,
Na'am.
akwai makaɗa Labaran Ɗan Gwamba, Tsalhabu Gobiri, Baba Ɗan Moyi, Yusuf Naka, Alaba Rago.
Ga Rafsan nan.
Ga Rafsa. Akwai wasu makaɗa da aka gayyata, ga ma Abdullahi Kana kayan.
Eh, to yanzu alhamdulillah kamar yadda mun ka saba, alhamdulillah kamar yadda mun ka saba, kaga dai mai gida Tsala yana Kano ne ko yana ina ba?
Yana Kano.
Yana Kano.
To zai zo. Sanusi Alale zai zo. Rafsan dama shi kaga ai ya zama dole ma shi yau shi ke gaya.
Shi wannan ai dan gida ne,
Audullahi, ina da wani biki wanda muke yi can gida, ya zo daidai da wannan sabga ta ajo, shi kuma za a tura shi ya tafi.
Zai wakilce ka a can.
Insha Allah. Baba Gobe zai zo, dama shi mai gida na nan. Ka gani? Kuma Labaran mun yi waya da shi yau da safe, ya ce man shi ma ya kira ne ya gaya ma ajo, kuma ya ji magana ajo na.
Shi ma
Shi ma yana gida, amma an kira shi yawa.
Dan da in ce to na ji ka faɗa ban ka lissafi Aminu ka ɗan Gwamba ba. Ashe shi ma a biki.
Eh wallahi, to mun yi waya, ina kusan tashi na bacci da shi na fara waya. Ya ce mun to ya za a yi? Nace a to ai yanzu dukan mu sai dai mu wa kowa juna addu'a. To alhamdulillah mawaƙa dai za su zo kamar yadda an ka saba a ci gaba da
Amma dai tabbas na san ba dan biki ya haɗe ba.
A labaran
Ba abin da zai hana ma a shafa zuwa ajan Labaran Ɗan Gwamba mara
Wallahi wallahi bana yanda na ci wannan a bikin nashi guri, na yi ƙoƙarin da Allah bai sa abin ya zama lokaci guda ba, da turan alamin zan bar garin nan.
Ajan Labaran.
Ran ta yi ajan Labaran. To amma ina lokaci ya zama abin ya zama ɗai rana ɗaya, tunda menene bambancin Asabar da Lahadi?
Gaskiya ɗaya ne, musamman tun da tafiya ce sai an
Yawa, kaga yanzu ƙarshe ma akwai 'yan damben mu nan kila waɗanda bayan an tashi ajo na Za su tafi can.
da za su tafi. Wataƙila.
Eh.
To Alramas, na ji kana ta batu akan irin ɓangaren murhu nan guda uku da muke da su a harkar wasan damben gargajiya. Ina magana akan arewa, kudu da gurmaɗa, dukkaninsu a shafa ɗan cikinsu ne.
Yayansu ne, abokinsu ne, ɗansu ne. Kuma ina magana akan shi a shafa, ka san misali za ga in dai zaka masa adalci, mafi akasari za ga arewa, kudu, gudu kwana su ne.
Ai ka san A taɓa nan, a taɓa nan, makaɗi baya da bare. Kowa nashi ne.
Yawwa, to ban sani ba ko akwai wani abu da ke so ka ji dangane da irin waɗanda ya gayyata a wannan ɓari da sauransu.
To, wannan gaskiya ne. A shafan kiɗa akwai shugabanni na ɓangaren kudu da arewa da gurmaɗa. Zan so in ji ko ka gaya ma duniya cewa kamar da wa da wa ka gayyata, kuma duk da dai kowa naka ne.
To alhamdulillahi, kamar yadda an ka saba a ɓangaren Jamus akwai mai girma ciyaman Alhaji Gambo Yan Kuzo, akwai Alhaji Babangida Katuka, akwai Baban Ma'azu Hadeja, akwai irin su Alhaji Sani Tafarkin Kauru, akwai irin su Alhaji Ali Dila Zinare da su Alhaji Lawali na Tambuwal, irin su Dr. Aliyu Modubbo, su Alhaji Usman Bature. A ɓangaren Jamus dai, to irin su Galadima Yan Kwashe.
Sarki mai bada kyautar mota. Sai arbi guda ya ba na Da ala nan mu.
Wallahi. Wallahi. To kaga in ka dawo nan Katsina, akwai irin su Alhaji Bishir ta sarkin yaƙi. Kaga duk an muna ɓangaren Jamus ne. Don shi ne ma uban biki.
Gaskiya ne.
Sarkin yaƙi ba. Akwai irin su Alhaji Nasiru Wamboyi, su ɗan soja. A ɓangaren da Jamus ne waɗannan. Su Abu Kacalla duk Jamawa ne. Su ba a kama suna, su Oga Ahmed, su Alhaji Murtala Rabe. To abin wani lokaci Su kifo.
Su Kifan Naira.
Kaga waɗannan duk Jamawa ne.
Yanzu dai saboda lokaci.
Su Alhaji Isiya CPS.
Ya haƙuri.
Duba da lokaci.
Mu je ɓangaren kudu.
Koma ɓangaren kudu.
To a ɓangaren kudu, alhamdulillah, akwai mai girma ciyaman Alhaji Tanko, daraktan magina. Ka san shi uban tafiya ne.
Jagora.
Akwai irin su Sifiya Fiya na Kudawa.
Alhaji Aminu Anguwa.
Alhaji Aminu Mai Anguwa. Akwai irin su Sarki Ɗan Isa, Baban Isa, irin su Garkuwa Ali Jari, su Babba na Kyari, Yusuf Babba na Kyari, Uban Ashafa. Akwai Yariman Kudawa, akwai Ƙauren Giya da Alhaji Sama'ila, akwai Muntari na Amadu Ɗan Sani, Baban Sani. Akwai irin su Oga Bash.
Kuma sarauniyar Kudawa.
Akwai sarauniyar Kudawa, akwai sarauniyar Kudawa, akwai Ciyaledi ta Kudawa, akwai Alhaji Ya Ɗan Sulhu. A ɓangaren kudu akwai Lolo Dakare, akwai Uban Bida, yau wasu Abba Otu.
Su ciyaman.
Akwai Zinariyar Kudawa.
Su ciyaman Alhaji Manar Galadima.
Shi ai shi kaga shine ma uban ta A jihar Katsina shine mai masaukin ai, kamar da nace Alhaji Bishir Tama sarkin yaƙi shine yau, wato haka shi ciyaman
Mai masaukin baƙi.
Alhaji Manar Galadima.
Alhaji Mannar Galadima, su Baba Iwan Ma'azu mai ɗan kwali, su ne iyayen tafiya.
Ba dai a Takaita dai.
A'a, kada ya manta da albasa, yana tuna mai wannan yana raina. Kwairon ɗan Kwairo.
Shi Alhaji Ibrahim Kwairo ɗan uwana ne, amini na ne, uban gidana ne, babana ne. Akwai Alhaji Ibrahim Kwairo, akwai Gambo Marafa.
Dan Kwairon Tafa.
Yawa, Kwairon Tafa. Duk shekara ina yin wannan hidima. Kira na gare ka baba, duk shekara ina yin wannan hidima, baba baka taba zuwa ba. Akwai laifina da ya faɗa na ɗauka, to na gyara.
Gaskiya ne.
To wannan karo ina so in ga Baba Ibrahim Kwairon Tafa da shi da tawaga ta irin su Marafa, Alhaji Gambo, sun sauka Katsina. Dan wasu ba su san ma yadda nake da shi ba.
Gaskiya ne.
Amma ran da duk ya zo za a bambance.
A yi haƙuri, eh, mu tafi Gurmaɗa.
Mu koma ɓangaren Gurmaɗa.
To Gurmaɗa akwai mai girma ciyaman Alhaji ya kashe Ankari, wanda ya bani kyautar mota. Akwai mai girma sarkin yaƙin nashi Alhaji Jabiru Sata Bigi Sokoto.
Bigi Sokoto.
Akwai Alhaji Tukur Ambursa.
Wane mutum?
Ruwa masu aiki sannu. Akwai Alhaji Abdulhadi wa Kebena. Akwai Idris Galadima. Su Gurma waɗannan wasu ma Alhaji Muhammadu Mina.
Alhaji Mahmudu Mina. Mina.
To duka dai muna kiran.
In ka dawo nan gida kuma.
In na dawo nan gida kuma Gurmaɗa, gaskiya ne, akwai mai girma ciyaman namu na Gurmaɗa, Dr. Babangida.
Sadauki.
Akwai sarkin Yamman Birnin Kebbi, ofisa kan giwa, akwai mai gida manaja, akwai Alhaji Murtala, akwai Sauki Fish, duka dai.
Sarki.
Akwai Alhaji Anas.
Wallahi in za mu baka sai a kai gobe ana yi.
Ana iya kaiwa gobe ana yi. Ai shi yasa zai amfani da wannan dama da Allah da Gurumaɗan da Kudawa da Jamus, bai yiwa sai na kira kowa.
Amma da ce mun alhajin kowa da kowa.
To akwai alhajin kowa da kowa, akwai Shehu Datta, akwai Kuraye, akwai darakta Ɗan Mani.
Eh, shi yasa inda za a turo ma ɗaya ka turo 10.
Ai abun yawa gare. Ni dai ita wannan hidima ga ta tazo. Dukkanin wanda na san yana yi na kuma na san ina da mutane da yawa, wallahi bai yiwa duk in kama sunan kowa. Da Allah yana mai bada haƙuri, kar wani ya je ban kira sunansa ba ya ce ban mai da shi komai ba. Na mai da kai kuma ina son ka, kudu ne ko arewa ko Gurumaɗa, dan Allah wanda ya ji ban kira sunansa ba ya yi haƙuri. Duba da ku yan jarida kuna duba da lokaci.
Gaskiya.
To amma ina gayyata kowa da kowa a yau tururuwa, abinda aka yi bana sai ya hina abinda aka yi bara.
Abin da
na bana sai ya hina bara. Ku zahiri ne, kun gani da idon ku.
Insha Allah.
A ce yanzu ga yan dambe kowa kar ya zo, yan damben da muke da sunan za su biya buƙata abin da ake so.
Sosai sosai sosai.
Yawwa.
To masu kallo da sauraro, a yi mana afuwa saboda yanayi na lokaci. Duka duka abin da ya sauka kenan a cikin tattaunawa ta wannan lokaci. Ali Ramos, ai ban kwana da masu kallo da sauraro.
To, masu kallon mu da sauraron mu, ni dai kira na gare ku, a yi tururuwa, a yi dandazo, a yi turmutsitsi domin zuwa wannan ajo na Ashafan Kiɗa. Dan duk abin da ake so Ashafa ya yi, ya yi maku, ya faranta maku. To kuma wannan rana ce ta faranta mashi.
Sannan kuma duk wani wanda zai zo a ko ɗan dambe ne ko Gurumaɗa ne ko kudu ne ko arewa, to muna da mai girma Abu Sa'adu, shugaban NATO. Shi Gurumaɗa ne amma mai gida ne sosai daga kudu, Gurumaɗa, arewa. Ɗan damben duk da zai zo ya mana waya, ko da wanda bamu ce ya zo ba, in dai za ka zo to ka kira mu waya. Akwai mai girma Abu Sa'adu
wanda zai sa mai mota lafiyayya.
Kyauta, ga kuɗin abinci, ga mota kyauta haka tsina.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na Balarabe ya ga kaza ya ce alhamdulillah. To
A ƙarshe matsamalin za ka iya cewa?
To ni dai abin da zan faɗa, zan ce alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ƙara nuna mana wannan rana ta da muka zo muka tattauna domin gabatar da biki na ajan Ashafa. Kuma alhamdulillah, wata shekara an yi da mu, wannan an yi da mu, kuma Allah ya sa muna da mu ƙara ganin ta gaban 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 gaba a farkon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma tabbas wannan ba sai na maimaita abin da na faɗa, kai dai ku yi tururo turmutsitsi domin zuwa kallon wannan gagarumin ajo da zai gudana a filin wasa na daga kalmar shata kun iya tata da garin Katsina Dukku, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Sanda Mai Faragoje.
Duk wanda ya bari ƙarfe 4 ta wuce.
Akwai ma abin da baka faɗa, amma na san ka manta shi. Sarki Ashafa ce da Allah da Annabi a gaya muku, idan an zo a zo lafiya a koma lafiya, kuma wannan kuɗin gate da za a bada zai ƙara taimakawa wajen inganta ajan nashi. A daure a biya kuɗin gate, kuma ba rigima ba hayaniya, ko an taka ka komai aka ma, Ashafa ya ce ka yi haƙuri.
ka yi haƙuri. Tunda sabga masoyanka.
Saboda sabga ce ta masoya. Kuma ku ci gaba da bibiyan mu Ali Ramos TV, Ashafan Kiɗa TV da Mazajen Fama TV, kuma na subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu domin kawo muku dukkanin asuwa da suke kama za su faru a wannan fili. Muna godiya. Sai kuma wanda ya ɗauke mu tangaras kamar da mu, wato Falke.
Muhammadu Falke.
Muhammadu Falke Ashafan Kiɗa TV.
Ashafan Kiɗa TV.
Muna fatan Allah ya ƙara bashi lafiya sakamakon ɗan yanayi da ya samu kansa. Muna godiya.